Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda na muku alƙawari, na ce insha Allah idan na samu dama zan muku bidiyo akan yadda za ku yi multiple WhatsApp kamar yadda kuke gani. Ko WhatsApp guda nawa kuke so, za ku iya yin multiple. Ba ma WhatsApp kaɗai ba, har da su Telegram da sauransu, amma dai WhatsApp ɗin ne daman ya fi muhimmanci sosai saboda yanda ake samun kuɗi sosai yanzu ta WhatsApp ɗin nan. Duk online wanda dai ba za ka saka kuɗinka ba, wanda aka fi samun kuɗi sosai shine wannan. Idan kuna da hali, za ku iya siyan SIM da yawa domin ku yi aikin irin wa'annan WhatsApp ɗin. Za ku iya buɗe SIM, za ku iya buɗe WhatsApp da yawa. Idan kuka buɗe WhatsApp da yawa, sai ku zo ku haɗa shi da wani website ɗin da ake biyan kuɗi. Zan nuna muku wani short ɗin bidiyon wanda ɗan baiwa ya siya, wani short ɗin hoto wanda ɗan baiwa ya siya sima-simai da yawa wanda duk zai buɗe WhatsApp da shi. Kafin mu shiga da ku cikin bidiyon. To ku kalla, duk wa'annan SIM ne fa. Duk wa'inda kuka gani a nan wajen SIM ne. Kun ga ga MTN nan wajen bundle ɗaya, ga wannan, ga MTN nan, ga Airtel, ga Airtel nan, ga Glo nan, kun gani duk suna da yawa. Duk wanda kuka siya, to za ku iya siyan idan kaman baku da hali ko. Kun ga nan ma wani Airtel ne, wani bundle ɗaya, ga MTN, ga MTN, ga Glo. Kun ga suna da yawa. Nan sun kai wajen guda 50 ma idan ma ba su ba. Idan kuna da hali, za ku iya siyan guda 10 domin ku fara da shi, dan sai ku samu mutane su muku rajistar SIM. Za ku iya siyan Airtel, MTN, kowanne dai wanda dai za ku buɗe WhatsApp ɗin da shi. Kuma za ku iya samun wayan ƴan uwanku yanda kamar ƙananan wayoyi ne, kamar wanda basa yin WhatsApp, to za ku iya buɗe WhatsApp da shi. Idan kuka buɗe WhatsApp da shi, to sai ku zo ku yi linking ɗin shi. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, da wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mu alamar subscribe saboda a duk sanda aka saki bidiyo ire-iren wa'annan a san da ku. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Yana da matuƙar amfani ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko yanda za ku fahimta, domin yanda za ku fahimta. Kuma wannan shine wannan episode 1 wanda za mu koyar yanda mutum zai buɗe multiple WhatsApp. A bidiyo na gaba zan nuna muku wata hanyar da ita ma wanda za ku bi ku buɗe WhatsApp saboda ku yi multiple ɗin WhatsApp, saboda ban san bidiyon yayi tsawo sosai. Shine na ce bari zan yi episode na ɗaya da na biyu insha Allahu. Mu shiga da ku cikin bidiyon. Yanzu za mu nemo Play Store ɗinmu kai tsaye. Za mu nemo Play Store mu. Yawwa, ga Play Store, yanzu za mu shiga cikin Play Store. Za mu ɗan jira shi ya gama loading. Tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To bayan mun shigo cikin Play Store ɗinmu kamar haka, sai mu zo taɓa wajen search ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Za mu jira shi ya gama yin searching. To bayan ya buɗe mana fuska kamar haka, sai mu zo mu taɓa wajen search ɗin nan da aka rubuta mana search apps and games ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Za mu jira shi ya buɗe mana gun da za mu yi typing ɗin. Za ku ɗan yi haƙuri. Tabbata kun yi like, kun yi share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai ku rubuta wannan suna multi space kamar yadda kuke gani. Sai ku rubuta space MULTI sai SP sai AC sai E. To sai ku taɓa kan alamar search. Gashi nan multi space app, sai mu danna kan shi. To gashi nan sun nuno mana da yawa. Kun ga ina amfani da wannan, amma wannan da shi na fi amfani sosai. Zan nuna muku yadda za ku installing ɗin guda uku. Yanzu to sai mu taɓa kan wannan multi space ɗin nan saboda shi wannan babu talla sosai. Shine wanda za ku ɗan ji daɗin aikin ku da shi. Za mu jira shi ya gama yin loading. Tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Yanzu za mu kuma taɓawa saboda network ɗin yana ɗan ba mu matsala. Gashi nan ni na riga na yi installing ɗin shi, ko kuma a daidai nan wajen za ku ga ya rubuta muku installing ɗin shi. To sai ku yi taɓa kan installing ɗin domin ku yi installing ɗin shi. Ku tabbata ya rubuta muku multi space ɗin nan, kuma ku janyo ƙasa domin kar ku yi installing ɗin wani. Za ku ga an daga nan wajen, daga kan ɗan shekara 3 abin da ya sama ne za su iya yin amfani da shi. Za ku ga mutanen da suka yi downloading ɗin shi, mutane 500,000 abin da ya sama ne suka yi downloading ɗin shi. To ku tabbata fuskan da ya nuna muku haka ne, kuma da bayanan da ya nuna muku a daidai nan wajen ya zo iri ɗaya da wannan, saboda kar ku je ku ɗauko wani wanda ba za ku ji daɗin amfani da shi ba. To kun ga kamar ku tabbata kuma wannan logon shi ne. To bayan kun gama, akwai abin da za ku yi, za ku taɓa kan open ne. Yanzu za mu taɓa kan open kai tsaye. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana.
Yanzu za mu jira shi ya gama yin loading. Jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin, ku taɓa mun alamar subscribe. To, kuna taɓa ku fuska na farko zai nuna muku shine wannan, amma ku ba za ku ga wa'annan abubuwan sosai ba saboda ni na yi cloning ɗin shi ne, shi yasa kuka ga akwai app da yawa. To, ku idan kuka taɓa open zai iya nuna muku babu komai a wajen, kuma zai iya nuna muku waƴansu app kaɗan daga ciki. In kaman kuna son ku ƙara app ɗin domin ku ƙara WhatsApp ɗin, kawai abin da za ku yi, za ku taɓa wajen alamar plus ɗin nan ne kamar yadda kuke gani daidai nan wajen. Za mu taɓa kan shi ne. Bayan mun taɓa kan shi, ga WhatsApp ɗin nan ya bayyana mana, ko zai iya nuna muku daga WhatsApp sai Facebook. To, yanzu za mu taɓa kan WhatsApp ɗin again, to sai mu taɓa kan wajen cloning ɗin nan a daidai nan wajen nan, sai mu taɓa kan shi. Gashi nan yana yin loading. Bayan ya gama yin loading, a daidai nan wajen za ku ga ya hau. Za ku gan shi, kun gani, gashi nan ya hau. Wannan business ne dama. Za ku ga a daidai nan wajen ya hau. Za mu kuma taɓa kan shi idan muna son mu ƙara. Gashi nan za mu kuma taɓa kan shi, sai mu kuma yin cloning ɗin shi. Gashi nan za mu kuma taɓawa. Idan kuna son ku yi biyu haka za ku dinga yi har adadin wanda kuke so, ko guda nawa za ku, kamar dai daga kan guda 15 ne idan ban manta ba, za ku iya yin cloning ɗin shi. Gashi nan kun ga ina ta ƙarawa. Kun gani? Na ƙara wajen guda 11. Kun gani ina ta ƙara. Kaman app guda 10 ne zuwa 15 za ku iya yin cloning ɗin shi. Kun ga dai yanzu mu mun saka guda 12. Kun ga normal successful ya hau. Kun ga mun saka guda 15 da wannan kenan. Kun ga ya hau. To, nake gani har fiye da 20 ma za ku iya sakawa. Bari mu gwada saka guda 20 mu gani ko zai yi. Domin ina yin misali ne domin yadda dai za ku fahimta sosai. Kamar idan kuna da SIM guda 20, domin kamar 'yan uwanku suna da ƙananan waya, za ku iya ɗaukan wayansu kawai sai ku shiga cikin multiple space ɗin, kawai sai ku saka number su. Idan kuka saka number su, za a turo muku da OTP, kawai sai ku saka wannan OTP. Idan kuka saka wannan OTP ɗin, automatically zai wuce da ku. Kun ga kun samu WhatsApp guda ɗaya. Kuma zan ci gaba da nemo muku hanyoyin da ake samun kuɗi sosai ta WhatsApp. Yanzu za mu kuma yin cloning ɗin shi. Daga kan dai guda 20 zan tsaya idan bai ƙare ba zuwa guda 20 ɗin. Yanzu za mu taɓa kan shi. Sai gani fiye da 20 ma za ku saka. Kun gani? Kun ga na saka wajen 20 har da ɗaya ma. Kun gani? 21 yanzu idan zan yi. To, idan WhatsApp business ne ma, shi ma kawai za ku taɓa kan shi ne shi ma ku yi cloning ɗin shi. Kun gani? Ko guda shi ma za ku iya yi. Idan ma ba WhatsApp ɗin ba ne, idan kaman kuna son ku yi Facebook, kun ga Chrome, Photos, email, YouTube, ga su nan dai da yawa, duk app ɗin wayanku yawanci suna nan. Kun gani? Duk wanda kuke so. Wannan idan ba ku manta ba shine kusan na biyu wanda ake biyan kuɗi a WhatsApp. Shine na biyu wanda na kawo muku shi a cikin YouTube channel ɗin nan wanda ake samun kuɗi sosai sosai a WhatsApp. Kun gani? Kun gani? Idan kuma ba kwa son ku yi da wannan, za ku iya kuma fita kuma yin installing ɗin wani multiple ɗin, saboda multiple ɗin suna da yawa. Za ku iya yin installing ɗin wani. Bari mu koma cikin Play Store. Kun gani? Za ku iya yin installing ɗin wannan. Ina yin amfani da wannan ma, shi ma za ku iya yin installing ɗin shi. Bari mu ga shi wannan mutane nawa ne suka yi installing ɗin shi. Amma gaskiya na fi ba ku shawara ku yi amfani da na farkon nan saboda na fi jin daɗin amfani da shi. Ko kun ga shi kuma wannan mutane miliyan 50 ne suka yi downloading ɗin shi, abin da ya sama da kan shekara 3, shi ma abin da ya sama za su iya yin amfani da shi. To, kun gani? Ga wannan ma shi ma na yi installing ɗin shi. Bari ma na yi update ɗin shi. Duk wanda kuke so za ku iya yin installing cikin dai guda ukun nan, duk wanda ya muku za ku iya yin amfani da shi. To, in kaman kuna son ku yi shi kamar yadda ya fito a fuskan wayana kamar haka, kawai abin da za ku yi, za ku shiga ne, za ku nemo wannan ɗin app ɗin da kuka yi installing ɗin daga ciki. Kamar yanzu wannan multiple space ɗin nan, zan taɓa kan shi. Bayan na taɓa kan shi, to sai na janyo ƙasa, sai na koma back. To, kuna taɓawa daman fuska na farko zai nuna muku shine wannan. To ga sai ku matse kowanne. In kamar yanzu wannan nake so ɗin nan, sai na matse kan shi. Zan matse kan shi. In na danna kan shi, okay, wannan bari na kuma danna kan shi na gani. To, kun gani, idan na danna kan shi gashi nan sun ce mun create a shortcut. Kawai zan taɓa kan shi ne.
Ina taɓa kan shi automatically zai yi. Yanzu zan taɓa kan guda na shidan nan, to zan taɓa kan create shortcut. Yanzu gashi nan ya rubuta mana create successful, sai na taɓa kan add ɗin nan, success. To bayan ya gama sai kuma taɓa wani a kai, ina kuma taɓa kan create shortcut, ina kuma taɓa kan shi. Bayan na taɓa shi, kun gani duk yanzu wayanda na taɓa create ɗin nan suna can wajen wannan home screen ɗina. Zan kuma taɓa wannan idan ina son na mai da shi shima home screen. Shima zan kuma taɓa add. Idan kaman kuna son ku canja sunan wayan, kaman sunan WhatsApp, in kaman kun buɗe da su da ƴan uwanku ne, domin abin ya zama muku da sauƙi ko da an rufe za ku samu sauƙin buɗewa. Kawai abin da za ku yi, za ku kuma matse kan shi ne. Bayan kun matse kan shi, gashi nan rename ɗin nan, za ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi za ku goge wannan sunan ɗin da kuke so. Sai ku rubuta sunan abin da kuke so a nan wajen domin ku mishi inkiya, ko da an rufe WhatsApp ɗin kun ga ba za ku sha wahala ba wanda yanda za ku sha kamar idan kun buɗe da SIM ɗin wani ne, ba za ku sha wahala wajen gane wane SIM ne aka rufe ba. Kawai za ku rubuta sunan SIM ɗin ka. In kaman kuna son ku rubuta, in kaman SIM ɗinku guda 12 ne, kawai za ku rubuta SIM kamar haka, SIM na 12. Wannan misali na muku, duk abin da kuke so za ku iya rubuta ko sai ku rubuta, sai ku taɓa kan confirm ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan confirm. Za mu kuma taɓawa. To gashi nan ya rubuta mana SIM 12, kun gani a daidai nan wajen. Yanzu za mu fita ne mu ga ko yayi successful. Yanzu za mu fita. Za mu koma home screen ɗinmu. Za mu nemo su. To kun ga wannan ga na takwas nan. To idan kuna son ku jera su waje ɗaya, to sai ku nema space ɗin da babu app sosai. Ni dai a farkon wajen home screen ɗina na wannan ɗin shi, kun gani, yanzu zan dawo da shi daidai nan wajen. Kun gani kamar yadda kuke gani. To kun ga wannan ma duk yanzu a ciki ne na yi add ɗinsu. Ga na shidan nan shi ma can. Zan kuma saka shi a daidai nan wajen ɗin nan. Ga wannan shi ma. Gashi nan zan saita shi ma a daidai nan wajen. Duk wanda kuke so idan kuka matse kanshi sai ku taɓa kan create a, kuke gani ya sun riga sun ƙare wanda duk na taɓa su izuwa. Da idan kaman kuma kuna son ku cire a jikin SIM ɗin wayanku, kawai abin da za ku yi, za ku matse kanshi ne. Kamar yanzu wannan na shidan ina son na cire shi, kawai zan taɓa kanshi ne. Kun ga ya riga ya ɓace, ya riga ya ɓace. Kawai abin da za ku yi, idan kuma kuna son ku yi add ɗin kamar home screen ɗinku nan, za ku matse kanshi ne. Bayan kun matse kanshi, in kaman kuna son ku ƙara wannan abun a na fuskan wayanku, in kaman kuna son ku samu wani ɓarin da babu komai a kanshi, kawai za ku matse kanshi ne. Bayan kun matse kanshi kawai sai ku janyo shi ƙarshen screen ɗinku. Kun ga ya ƙara abun nan yayi plus, sai na kuma yi, kun gani, zan iya ajiye shi, zan iya jera wa'annan WhatsApp ɗin gabaki ɗaya abun da babu komai kamar yadda kuke gani na yi muku misali da wannan app ɗin. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta da wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, saboda nan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma kar ku manta da wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin, danna mu alamar subscribe. Sai mun haɗu da ku a next video. Peace.